Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. A yau insha Allahu bidiyon ya kawo maku wata hanya ne wanda za ku ringa ɓoye irin hotunan ku na sirri haka. Za ga wani yana so ya ɓoye hotunan shi na sirri haka ko kuma bidiyoyi. Za ga ya amfani da local application wanda ake ɓoye abun irin hotuna da bidiyoyi, wanda duk wanda ya ga wannan application ɗin ya san ga abin da ake yi da wannan application ɗin. Sai ka ga mutum ya ɓoye abu a ciki, da an ga wannan application sai ka ji ana wai me ka ɓoye a cikin wannan haka ne, ba a so a gani, menene menene. To a yau insha Allahu mun kawo muku wani tsohon application wanda ya ma daɗe, amma kasancewa mutane ba su san shi ba, ba ma a san amfanin shi ba, mutane da yawa ba su san, wataƙila ma ka san shi amma baka san amfanin shi ba. To wannan ba kowane application bane illa wani calculator ne. Wannan wani calculator ne wanda zaka shiga ka ɓoye bidiyoyinka da hotunanka a ciki ba tare da kowa ma ya san menene ma a cikin wannan abun ba. Mutane kawai za su sha ma irin calculator ne, tunda in kai calculator da wannan calculator zai yi calculator yadda kowane calculator zai yi, amma shi kuma yana da bambanci da saura, saboda shi zaka iya ɓoye bidiyon ka, zaka iya kuma ɓoye hotunan ka da duk wani abu da kake so ka ɓoye, kuma zaka iya ɓoye ma wasu application ɗinka wanda baka so a gani haka. Wannan bidiyon namu abin da zai nuna muku kenan. Da haka insha Allah in dai kuka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon, za ku ga hanyoyin da za mu bi gurin nuna muku wannan application ɗin da yadda za mu ɓoye. Ga wanda ba samu damar mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. In bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Da fari za ka zo Play Store ɗinka na wayanka haka, sai ka danna shi. Bayan ka danna Play Store ɗinka na wayanka, za ka jira shi ya buɗe. In ya buɗe, aka zo nan inda ake searching application, sai ka danna. Bayan ka danna inda ake searching application, za ka rubuta wannan private lock ɗin nan, gashi nan private lock ɗin nan, sai ka rubuta. In ka rubuta ko kuma ka danna, za ka jira zai buɗe ma application kala da kala. Ga nan zai buɗe ma application kala da kala. Tan za ka zaɓi application ɗin da kake so ne. To amma mu dai wanda za mu yi amfani da shi, gashi nan wannan private photos video lockers ɗin nan shi ne za mu yi amfani da shi. Wannan gashi nan, sai mu ka danna shi. Bayan ka danna shi, in baka da shi za ka yi install, in kuma kana da shi za ka yi open. To mu ina da shi, na haka ba sai na installing ba, kawai zan fita can fuskan wayata. Tam bayan ya buɗe mana fuskan wayan, bayan mun dawo asalin fuskan wayan mu, za mu je mu shiga calculator. To wannan shine calculator ɗin da muka installing ɗin, gashi na wannan shine wanda muka yi downloading ɗin shi. Sai mu zo mu shige shi. Bayan mun shige shi, za mu jira shi ya buɗe haka. Bayan ya buɗe, ya ce gashi nan ka sa abin nan ɗinka, ka sa password ɗin da kake so ka sa. To misali bari mu sa 0 guda biyu, sai mu sa 6197, shine email ɗin da shine password ɗin da muke so mu sa. Za mu zo nan mu danna inda aka rubuta equal to nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, aka ce sai za sun ce mu ƙara yin confirming ɗin security da muka sa. Za mu zo mu danna 6197 ɗin nan, sai mu zo mu ƙara danna equal to nan. Bayan mun danna equal to, gashi nan ya sa mana welcome. Nan shine cikin application ɗin. Ya ce to gashi nan ya mana recovery email, ya recovery email, ya sa mana email ɗin da ke kan wayan mu. Kawai za mu zo nan gurin wannan good ɗin ne, sai mu danna shi. Bayan mun danna good ɗin nan, za mu zo mu yi done ɗin nan, mu danna done ɗin nan. To wannan shine fuskan application ɗin. Misali kafin kai amfani da shi, zaka iya zuwa ka ɗan yi gyaggyara wasu setting. Misali zaka zo gurin nan, gun ɗan nan, zaka danna shi. Bayan ka danna shi, gashi nan zaka iya zuwa nan ka canza security. Misali ka zaɓi security da kake so ka canza, in zaka canza ne, kuma ba za ka canza ba, za ka yi back. Bayan ka yi back, za ka iya zuwa nan gurin, za ka seta shi da thumbprint ɗin wayanka. Ma'ana da ka zo application in kana danna thumbprint ɗin, kana shiga calculator, kana danna thumbprint ɗin, zai buɗe. To za ka zo ka mai tick, gashi nan. Bayan nan kuma za ka zo.
Za ka ce password recovery email, za ka canza shi. Misali, za ka iya canza shi a nan. Sa'an nan sai abin nan na biyu, sai wannan amfanin shi kuma wannan face down lock ɗin nan shine in kana cikin application, misali kana kallo ko kuma kana kallon irin wasu hotunan sirri wanda bai kamata a ce wani yana gani ba, hotunan sirrin ka ne, sai wani ya zo tan baka so ya gane me kake kallo, zaka iya ma wayanka kawai abin nan, ka kifa wayanka, kana kifawa za ta fita daga cikin calculator. To shi kuma wannan shine zaka je ka zaɓi application ɗin da in ka kifa zai shiga. Gashi nan kawai in kana so ne da ka kifa wayan application ɗin ya kulle ta, in kuma kana so ne ya buɗe wani application, misali bari mu misali ka ce kana so da ka kifa shi ya buɗe ma wani application ɗin. To gashi nan, sai ka sa wannan, sai ka zo nan gurin ka danna OK. Bayan ka danna OK, za ka zaɓi application ɗin misali da kake so da ka kifa wayan ya shiga application ɗin. Misali, ga application nan kalan duk dai application ɗin da ke cikin wayan ka ne nan, za ka iya zaɓen wanda za ka sa, amma gwara dai ka bar shi a da kawai da ka kifa wayan ya fita a application ɗin kawai, kai ya shiga ko ina. Sai kawai ka zo in ma dai duk wanda dai ka zaɓa, sai in kuma kana so ne da ka kifa ya shiga ma website misali, duk da yanda kake so za ka zaɓa, sai ka zo ka danna OK. Bayan ka danna OK, ka shine ka saita abu. To kana so kuma in kana daddanna abun ya ringa ƙara, in kana son ƙaran zaka iya barin shi, gashi nan zaka iya barin shi a buɗe, kuma baka so zaka iya kullewa misali. To wannan shine setting ɗin da zaka yi. Tan sai kuma na biyu, in kana so ka sa bidiyo misali, zaka zo gun ɗan plus ɗin nan. In ka zo gun ɗan plus ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zaka zo in hoto kake so misali ka ɗauko ko bidiyo. To hoto nake so na ɗauko, zan zo nan misali in danna. Bayan na danna nan, zai buɗe min hotunan waya na gaba ɗaya. Misali, zan zo inda hotuna na suke. Misali, bari na zo nan, nan ne folder hotuna da nake so na ɓoye. Tan bayan na abin nan, zan zaɓi hoton nan. Misali, ina so na ɓoye wannan hoton, sai na zo nan gurin nan, sai na gun kwaɗon nan, sai na danna shi. Bayan na danna gun kwaɗon nan, sai ya ce yanzu yana ban dama in zaɓi a folder da nake so ya aje min shi. Ina so ne ya aje min shi a folder picture ko kuma folder video ko kuma folder file. To tunda hoto ne, bari na ce aje min shi a folder picture. Tan gashi na abin nan, gashi nan ya ce ya ajiye mun. Kawai zan zo nan in danna OK. Bayan na danna OK, zan zo nan in danna cancel. Bayan na danna OK, gashi nan hoton da na ɓoye, gashi nan, wannan shine hoton da na ɓoye. To ko mutane sun shiga ma ba za su ga ma, ko sun shiga hotona na can ba su ga hoton ba saboda na ɓoye shi. Sai kuma na biyu, in ina so in ƙara bidiyo, in ƙara zuwa nan dai gurin ɗan abin nan in danna shi, gurin ɗan plus ɗin nan. In na danna shi, tunda bidiyo nake so in shiga head bidiyon nan. Bayan na shiga, zai duk wani bidiyo da ke cikin waya na misali zai bayyana. Sai in zaɓi folder bidiyon da nake so in ɓoye shi a wani folder yake. Misali, yana cikin wannan folder ne, sai in danna shi. Bayan na danna, wannan bidiyon shine nake so na buɗe na kulle shi, zan danna shi misali. Bayan na danna shi, zan zo nan gurin ɗan kwaɗon nan, sai in danna shi. Bayan na abun nan, zai ce in zaɓi folder da nake so ya ajiye min shi. To tunda wannan bidiyo ne, bari na zaɓi mai folder bidiyo, sai in zo in danna videos, gashi nan. Tan bayan na danna, gashi nan yana abun nan, ya ce ya gama. Kawai zan zo in danna wannan OK. Bayan na danna OK, gashi nan bidiyo na, ga bidiyon da na ɓoye, ga wannan shine hoton da na ɓoye. Yan kawai in ina so misali in kalla bidiyo, zan bidiyon da na ɓoye ne, zan zo cikin bidiyon haka in danna. Bayan na danna, zan zo nan inda bidiyoyin da na ɓoye misali suke. Wannan bidiyon da na ɓoye shi misali, zan je na kalle shi. Zan iya ƙara mai haske, zan iya rage mai haske bidiyon, zan iya ƙara volume ta nan, kuma zan iya rage volume duk ta nan, kuma zan iya na yi forward ɗin shi.
Sai kuma ina so in canza ma abin nan, ina so in canza mai themes. Misali, ina so in canza ma application in colour, zan zo gun nan. In na zo gun nan, zan danna shi. Bayan na danna shi, ga colour nan kala da kala, kalan wadda nake so. To bari na zaɓi wannan jan a matsayin ina so in canza. Tangaye nan abin nan ina ya dawo ja themes ɗin shi. Kuma zan iya misali in yi calculator. Bari na sa 4 times 2 misali, gashi nan. Sai in zo in danna equal to nan, gashi nan equal to 8. Duk dai abin da nake so zan iya ma in zo in danna ma in yi calculator da shi, in yi abin nan. Sannan kuma ina so ne misali ma in shiga cikin application in ina in kalla bidiyo, zan zo in danna, misali security da na sa mai. Gashi nan, wannan shine security da na sa mai. Tan gashi nan ya buɗe kanshi da kanshi. Zan zo in danna wannan cancel ɗin. To gashi nan duk abin da dai na ɓoye misali, gashi nan. Sai kuma abin nan, thumbprint ɗin da na seta shi. Misali yanzu in na zo na shiga application ɗin kamar haka, ba sai na je wai na danna mai security da na sa mai ba. Zan kawai iya zuwa in sa ɗan yatsa na haka a bayan abin. Gashi nan, zan sa mai ɗan yatsa na, gashi nan kawai ya buɗe mun ba tare da na sa security ba. To misali ina kallon wannan bidiyon, gashi nan ina kallon wannan bidiyon, wannan bidiyon nake kallo. Zan iya kawai in ɗan kifa wayata haka. Gashi nan na kifa wayata, ya fita daga cikin application ɗin ba tare da na danna komai ba.
To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da fatan mutane sun ilimantu, sun fa'idantu, kuma sun ga yadda ake yi, kuma za su yi amfani da wannan application ɗin wajen ɓoye sirrin su dai na wayansu da dai sauransu. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode.